اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلى على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. Kamar yadda muka faɗa a kisan ayan dalilin saukanta da ya wuce a kisan munajiya, to ga ayan nan Allah yana gaya muminai irin ni'iman da ya masu, yana tunatar da su. Ciya waɗanda ka ba da gaskiya da Allah, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya ni'imtar a kanku. Ja'atkum junudun, yayin da rundunan kafirai suka zo maku, minal kuffari, suka tattaro duk suka zo maku, munazimi na ayyama handaki, suna so su yaƙe ku a lokacin da aka yi handak. Kamar yadda muka faɗa jiya, an haƙa rami ya kewaye Madina. Suka zauna, annabi yana can ƙetare, su suna nan ƙetare, ba su samu shiga ba saboda wannan handak da aka yi. Har suna cewa wannan makirci ne wanda Larabawa ba su sani ba, alhali ko Salman al-Farisi shi ya ba da shawara. Allah ce bayan zauna, farasanna alaihim rihan, sai muka aiko iska a kansu, wa junudan, da runduna, lam tarauha, wanda ba ku ganta ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zauna aka yi daɗe yawan wannan tsawon zamani, manzo Allah ya addu'a a kansu tsakanin azahar da la'asar, sai Allah ya amsa du'a'insa. Amsa du'a'in ne kenan Allah ya aiko iska ta dinga ture su, tana ture kayayyakinsu. Lam tarauha, rundunan mala'iku kuma suna tare a cikin iskan nan, ku ba ku ganta ba, minal mala'ikati. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Bitta'i min hafril handaki, na haƙa wannan rami na handak. Wa bil ya'i, ko kuma yaf'aluna, abin da suke aikatawa, min tahzibil mushrikin, na tattaro gayya da mushrikai suka yi. Allah yana faɗin abin da ya faru. Iz ja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo maku ko ta ina, ta samanku, wa min asfala minkum, daga ƙasa ɗinku, ay min ahlil wadi, mutanen ƙorama, wa asfaluhu, da ƙasansa, min al mashriqi wal magharibi, ko ta wani hanya dai aka bullo wa annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda gayyan da su waɗannan Yahudawa suka je suka haɗa kai a lokacin nan. Wa izagatil absar, gane ganin mutane ya karkata, malar an kulli shay'in, ta karkace gabarin komi, illa aduwiha, sai abokan gaba, min kulli janibi. Idan an ce maki ya fuskanto ka ta gaba, Ai ka san za ka iya fuskantarsa. To a baya akwai, a gefe akwai, a gefe akwai, ko ta ina. Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe muminai da wannan, har ido ya karkace, wanne ma za mu bi? Wa balagatul qulubul harajir, zuciya hankali ya tashi har zuciya ya kai makogoro. Jam'u hanjaratin, shi hanjarun nan shine muntahal qulumi, ƙarshen makogoro, min shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro. Wata zununa, kuna zato, billahi, da Allah, azzununa, zace zace, al-mukhtalifa, wanda ya saba, bin nasri. Wasu na cewa to Allah ma zai taimake mu, ko Allah zai, wasu na yanke ƙauna ma gaba ɗaya. Allah ya ce hunalika ibtuliyal
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب، يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستاذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة يريدون إلا فرارا.
Na'am, hunalika ibtuliyal mu'minun. Allah ya ce a wancananka a wannan gurin aka jarabci muminai. Uktubiru, an jarabce su, li yatabayyana al-mukhlisu min ghairihi, don wanda yake da ikhlasi ya waru a ba a gane shi, min gairihi, daga waninsa. Wa zulzulu, Allah ya ce an girgiza su, horriku zilzalan, girgizawa, shadidan, mai tsanani, min shiddatil faza'i, saboda tsananin razana. Na'am. Wa idh yaqulu al munafiqun, wa ka ambata yayin da munafiqai da suke ciki suna cewa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda raunin imani ke zuciyansu a tare da annabin suke, waɗannan ba'ali munafikai, waɗannan kuma raunin zuciya, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, ai Allah bai muna alkawari da manzansa, bin nasr, da taimako ba, illa gururan, sai dai rudi, baɗilan, banna. Su suna ganin wannan taro ya za su yi da shi, kamar suna ganin ba nasara, waɗanda suke munafikai kenan. Wa idh qala ta'ifatun minhum, yayin da yanki daga cikin munafikai suka ce ma annabi, ya suka ce ya ahla Yasriba, ya mutanen Yasriba, Madina, ai hiya ardul Madinati, ita ce ƙasar Madina. Na walam tusraf, ba a juyar da yasrif ba, ba ma la yansrifu ne, saboda alamiya da kuma wazunul fi'ili. La muqama lakum ko la maqama lakum, la maqama ba zama, lakum gare ku, bilan mimi, ko la muqama ba wurin zama, lakum gare ku, ai la ibqamata wala makanata. Farji'u, ku koma, ila manazilikum, zuwa masaukanku, min almadinati, daga Madina. Wa kanu, sun kasance, kharaju, sun fita ne ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, ila Sala, zuwa Sala, a jabalin, dutse ne, kharijal Madinati, a wajen Madina, lilkitali, saboda yaƙi, saboda abin ya kai inda ya kai. Ga kafirai sun tattaro da yawa, ga munafikai suna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna neman izini suna komawa gida, ba ababen amincewa ba ne. Ga Yahudu kuma a can awali suna jira. To a nan waje zafi, ciki zafi, haka dai Allah ya yi. Wai sadunu fariqun minhum, waɗansu yanki daga cikin munafikai suna neman izinin annabi ya annabi firraju, a cikin komawa gida, sai su kawo annabi hanzari. Ya kuluna, suna cewa inna buyutana auratun, ai gidanmu kamar al'aura ne, wato yana sarari ba kariya, ai gairu hasinatin, ba abin katangancewa ba ne, yukhsha alaiha, ana jin tsoro a kanta.
Qala ta'ala, Allah ya ƙaryata su ya ce ma hiya bi auratin, gidansu ba yadda take ba ne, ba al'auran ba ne. In ma yuriduna, ba sa nufin komai illa firaran, sai gudu, min alqitali, daga yaƙin nan. Allah ya ce walau dukhilat hal
لو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Ana ce walau dukhilat, da za a shiga a wajen munafikan nan da suka nemi izini wajen annabi suna yankan hanzari, da kafiran nan za su zaga alaihim akan su min aqdariha, daga nahiyoyin da suka samu hanya suka shiga. Sun masu ilil fitinata, sannan aka tambaye su su shiga cikin fitina, mato su kafurce ma annabi a shirka shirka, la tawha. Allah ce halin da suke ciki da sun shiga kafircin don suna ganin shi kadai zai tsirar da su. La tauha, la tauha bil maddi wal qasri, la atauha ko la atauha. In la atauha ne da sun zo mata, la atauha da sun ba da ita, ayyaquha wa fa'aluha, su aikata ta. Wa ma talabbasu, Allah ce da za su yi hakan kuma su mika kansu ga kafirci ba don tsoron mutuwa ne ba, to wallahi ba za su zauna a duniyan ba illa kalilan, sai kankani. Gudu ga barin mutuwa bai hana mutuwa, don Allah ya riga in dai ka zo duniya sunan ka raye mata ce, da zaran ka faɗo aka ce ka zo, to mutuwa kuma ta zo. Sadaka subhanahu ta'ala yake cewa da gudun nan da suka yi nan ba zai kore musu mutuwa ba. Walaqad kanu ahadullah, hakika sun kasance sun yi alkawari da Allah, ma talabbasu, ba za su zauna ba biya da ita illa yasiran, sai dai kankanin lokaci. Walaqad kanu ahadullah, hakika sun kasance sun yi alkawarceceniya da Allah min qablu, kamin a zo yaƙi da annabi, la yuwalluna ladbar, cewa idan sun haɗu da abokan gaba ba za su ba da baya ba. Wa kana ahadullah, alkawarin Allah ya kasance mas'ulan, abin tambaya ne, mi anil wa min al daga cikawa. Allah ya ce ufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Allah ya ce sai ya tambaye su cewa da suka yi ba za su gudu ba, me yasa suka gudu? Amma kul, ka gaya musu ya Rasulullah, lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-qatl min al-maut, gudu ba zai amfani kowane bawa ba in dai kun gudu ga barin mutuwa, awul qatl, ko kisa. Wa idan yayin nan in farartum, in kun gudu, ala la tattaqun ko la tumatta'un ba, la tumatta'un, ba za a jiyar da ku daɗi fi duniya, a duniya ba, ba da firaqikum, bayan firarikun, gudun ku, illa qalilan, sai kaɗan. To nan dai Allah yana so ya gaya wa duk wani mumini ba ka dabara tsakaninka da mutuwa. In dai an rubuta maka mutuwa, ko a ina ne sai ka mutu. Saboda haka gudun nan ba zai amfane su ba. In ka gudu don ka tsira ne, can inda ka je in Allah ya rubuta mutuwan nan zai je ya same ka, kamar yadda muka faɗa jiya na kisan Annabi Suleiman, wanda ya ji tsoron mutuwa ya ce a kai shi Hindu, ya je ya samu mutuwan a can. Sadaka baka da wani dabara da za ka yi. Allah na gaya masu cewa ba gudun mutuwa kuke ba, kuna ce inna buyuta na aura, to in ya zo fa ba abin da zai hana.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا، إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, man ya'simukum, wa zai kare ku, man zallazi ya'simukum, Wane zai kare ku? Yujirukum min Allah, daga azaban Allah, in arada bikum su'a, idan Allah ya yi nufin wani abu mummuna ya same ka, waye isa ya kare ka? Halakan halaka wa hazimatan da karaya. Saboda ka duk mai imani ya sani duk abin da ya same shi daga Allah ne. Ma asabaka lam yakun liyahdaka wa ma ahdaka lam yakun yusibaka. Duk abin da ya same ka Allah ya rubuta, ba fa zai kuskure ka ba. Abin da ya kuskure ka Allah ya rubuta ba zai same ka ba. Kana yin naka ne, Allah na yin nasa. Ya riga ya gama, ya gama jabbal kalamu. Ko ta ina ya ga dama ya kai mutuwa sai ya kai, ko a ina ya ga dama. Na aw yusibakum bisu'in, ko kuma ya samar da ku da muni, ya samar da muni gare ku. In arada Allah bikum rahman, wane ne zai kawo maku in ya nufi rahama gare ku? Kamar yadda in ya nufi muni gare ku babu wanda zai tare munin, haka nan in ya nufi rahama gare ku wane zai juya da rahaman? Khairan. Wala yajiduna, ba sa samu, lahum gare su, min dunillahi wani Allah, waliyan majibanci yana, wala nasiran ko mai taimako, ya dafa dhurra, wanda zai tunkuda cuta anhum gabarin su.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا، والقائلين لإخوانهم هلم إلينا، ولا ياتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم، فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم، رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير، أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, haqiqa Allah ya san masu tsare mutane daga cikin ku, wal qa'ilina da masu faɗa, li ihwanihim ga yan uwansu, halumma ilaina, ta'alau ilaina, ku zo wajen mu ne. In za a je yaƙi kenan, wai suna kare su kar ku je ku mutu. Wala ya tunan basa, ba sa halartan yaƙi illa ƙalilan, sai kankani. Kuma in sun je ba don Allah suke zuwa ba, riya an wasu matan, don riyaya, a kuma je ana faɗin su aiwa ne yayi ƙoƙari. A shahatan alaikum, masu rowa a kanku, bil mu'awanati da taimakawa, aikin su kenan. Allah ya riga ya san su, ba sai an bayyana su ba. Jamu shahihin wa huwa halin min lamir yatuna. Fa idza jaa al khawf, idan tsoro ya zo, ra'aytahum, zaka gansu, yanzuruna, suna duba, ilayka, zuwa gare ka, taduru ainun, idan dunan suna kekkewayawa, kallazi ay kan nazari, kaman duba, aw ka dawarani, ko kewayawan, allazi yaksha alaihi al-mautu, wanda mutuwa ya zo masa, ai sakarati, mayan mutuwa. Fa iza dhahaba al-khawf, idan tsoron ya tafi, wa hizatil ghana'imu, aka tara ganima, to kuma za ga su ne a gaba wajen sulaqukum, za su cuce ku, ay darabukum, ko su buge ku, bi alsinatin, da halcuna, sinadin, masu kaifi, ashahatin, masu kwaɗayi, alkhairi, bisa alkhairi, shine ganiman, ya dulbuna ha, suna neman ai maza maza a ba su nasu, amma can lokacin tsoro suna baya baya. Ula'ika, waɗancaninka, lam yuminu, ba su yi imani da Allah ba, hakikatan, ba hakikan imani tare da su. Saboda haka fa habata Allahu amalahum, Allah ya ɓata ayyukansu. Wa kana zalika, wancaninka shi ɓata wannan ya zamo yasiran, sassauka, alallahi, ga Allah, bi iradati, da nufinsa.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا.
وإن يات الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قلا.
Na'am, yawadduna na yahsabuna al-ahzab, suna zaton wannan gayyan nan da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam hunnal kuffar, su ne kafirai, lam yazhabu, ba su tafi ila Makka ta zuwa Makka ba. Sun nemi izini wajen Annabi sun koma gida, a gidan ma suna tsorace, suna zaton cewa gayyan nan suna nan, ma sun cewa Allah ya karɓi addu'an Annabi ya karya su ba. Wa in ya tila hazabu, Allah yana gaya ma Annabi da ma waɗannan gayyan za su sake dawowa karratan ukhra, yuqinu yatana yawaddu, da za su yi gurin law annahum baduna fil arab, da za ce wayyo ai da mun sani kamin su zo da duk mun koma mun je kauyuka. Ai ka'inuna sun kasance fil badiyati cikin kauyuka, idan suna can yas'aluna an anba'ihim, suna tambayan ya labarin Madina, ba za su zo ba mutukan sun ji waɗannan gayyan na nan. Akhbarihim, labarin su mal kufar ta da kafirai. Allah ce to kar ku damu da irin waɗannan mutane munafikai da gujewansu da tafiyansu, walau kanu fikum, a sanin Allah ce da sun zamo cikin kuma hazi sakarata wannan mai ma qatalu, ba za su iya yaƙi ba illa qalilan, sai kaɗan, riya'an don riya, wa khawfan da tsoro, mina ta'ayiri daga aibatawa.
لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
To Allah ya faɗi halayen kafirai da munafikai da abubuwan da yake faruwa da launin da suka yi suka kare. To sai Allah ya kira cewa in za ku yi koyi ba irin halin munafikan nan za ku yi koyi da shi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Koyi mai kyau ya tabbata ya wajaba gare ku a cikin manzon Allah. Iswatun ko uswatun bi kasri hamzati wa lammiha. Hasanatan kyakkyawa, iktida'un bihi koyi da shi, fil qitali a cikin yaƙi, wasabati da tabbata, fi mawadinihi a wurarensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da Allah ya haramta masa gudu wajen yaƙi. Yace duk in aka je yaƙi in kowa ya gudu shi haramun ne ya gudu. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Uhudu duk an watse an bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. To a nan Allah ya ce ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi mai kyau, in an zo yaƙi a tabbata nasara na daga Allah ne. To malam ya ce da aka ce fil qitali ba wajen yaƙi kaɗai ba, komi na Annabi ai koyi da shi, ayyukan Annabi, halayensa, domin la yantiqu anil hawa. Dukkan ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da maganganunsa da halayensa duk daga Ubangiji ne, ba wai wajen yaƙin za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Liman kana yarjullah, ga wanda ya kasance yana ƙaunan Allah, ma'ana yana tsoron Allah, zai koyi da Annabi. Wal yawmal akhira, yana ƙaunan lada ranan ƙarshe. Wa zakara Allah, ya ambaci Allah kasiran da yawa, bi khilafi man laysa kadhalika, sabanin waɗanda ba haka ba. Waɗancan wannan abin da Allah ya ce ai koyi da Annabi kenan. To mun ji abin da munafikai suke faɗa lokacin da suka ga yaƙi ta gaba da baya, suna girgiza suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ba mu dama gidan mu aura. To me mu'minai suka ce? Ba a yi maganar nasu ba. Su muminan da suka ga waɗannan gayya ko ta ina me suka ce? Su ma sun faɗi irin namu kyanne? Allah ce ba irin nasu suka faɗa ba. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'minai suka ga wannan gayya ko ta ina, Min al-kuffari qalu, suka ce hadha ma wa'adana Allah, wannan abin da Allah ya mana alkawari kenan, wa rasuluhu, da manzansa, min al hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu na min al-ibtila'i wan nasri, na jarraba da taimako. Shi Allah in zai taimake mumini sai ya kawo masa jarraba mummuna, sai an baka tsoro har ka yanke ƙauna. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah yayi gaskiya, annabi yayi gaskiya, fil wa'di, a cikin alkawari. Wa ma zadan, wannan taron kafiran bai sa mumine tsoro, annabi ma bai tsorata ba. Zalika, wancanan ka bai kara musu ba, illa imanan, sai dai gaskatawa, bi wa'adillah, da alkawarin Allah, wa tasliman, da miƙa wuya, li amrihi, ga horon Allah.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Minal mu'minina, akwai daga cikin mazaje, rijalun, daga cikin muminai, a rijalun, mazaje, sadaqu ma ahadullah, sun yi gaskiya ma abin da suka yi ma alkawari da Allah, minas sabati, na tabbata ba gudu, ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu, akwai daga cikin su, man qala na habahu, wadda bukatansa ta biya. Me bukatansa? Yayi shahada, mata, ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, fi sabilillah. Wa minhu, a cikin mu'mina akwai waɗanda daga cikin su manyan tazuru zalika, kullum in an je za a je yaki sai su dinga roƙo Allah ka sa mu samu shahada kamar yadda waɗannan suka samu, Allah ka sa samu shahada. Haka mu'mine suke. Na wa ma na wa minhum man qala nabahu wa minhum man yantazir wa ma talabbasu wa ma baddalu, basu musaya ba, tabdilan, musayawa, fil ahdi, a cikin alƙawari. Wa hum bi khilafi halil munafiqina, su halin su ya saba da halin munafikai. Liyazi Allahu sadiqina, don Allah ya saba masu gaskiya, bi sidqihim, da gaskiyansu. Wa yu'azzibal munafiqina, ya azabtar da munafikai, in sha'a, idan ya so, an yi mitahum, ya kashe su, ala nifaqihim, bisa munafincinsu. Waɗansu ƙauye tuba alaihim, ko ya karɓi tubansu, don da yawa waɗansu daga munafikan sun dawo sun tuba. Shine Allah ya ce in na ga dama an kashe su akan munafincinsu, in na ga dama an karɓi tubansu. Inna Allah kana gafuran, Allah mai gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, rahiman, mai rahama, bihim, da su.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
To abin da ya faru kenan dai, Allah ya watsa taron kafirai da iska da nufinsa da albarkan addu'an Annabi Muhammadu. Shine Allah yake cewa wa radallahu allazina kafaru, Allah ya maida waɗanda suka kafirce a Ahzab din, bigaizihin, da fushin su, lam yanalu khairan, ba su samu wani alkhairi ba, ba abin da suka samu. Wa kana bigaizihin lam yanalu khairan, muradun, abin nufin su, min azabri, na samun riba da muminai. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya isan ma muminai yaƙi, birrihi, da iska, wal mala'ikati, da mala'iku. Wa kana Allahu, Allah ya kasance kawuyan, mai ƙarfi, ala ijadi ma yuriduhu, bisa samar da abin da yake nufinsa, azizan, buwaye, galiban, marin jayi, ala amrihi, bisa ayansa. Wato lokacin da Allah ya watsa taron kafiran gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, ya shiga wajen matansa Zainab, ya cire kayansa tana wanke masa kai. Annabi yana zaune haka sai ga mala'ika Jibril ya zo.
Mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Yaya ku kun kwance kayan faɗa, mu mala'iku ba mu kwance ba ba? Kun ajiye kayan faɗa, mu mala'iku muna nan ba mu." Manzo Allah sallallahu ce, "Me Allah ya ce yi?" Allah ya ce, "Ai Allah ya ce yaƙi bai ƙare ba. Su Banu Quraiza ɗin nan Yahudawa, wanda da ka zo Madina kuka ƙulla alkawari da su cewa ba za ka yaƙe su ba, ba za su yaƙe ka ba, su suka je suka haɗa kai suka jawo maka wannan gayya, to yaƙi ya koma kansu. Mu mala'iku dai ga mu za mu kama hanya sai ka zo." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai Annabi yana cewa wanda ya ba da gaskiya, sahabbai ya ɗaga murya, ina sahabbai, kowa ya ɗaura kayan yaƙi. Wanda yake ba da gaskiya da Allah da manzon Allah kar yi sallar la'asar sai cikin Bani Quraiza. Sahabbai ina, inda Annabi ya yi horo ba sauran magana, suka zabura hanya kenan. La'asar ya yi a hanya, wasu suka ce mu tsaya mu yi sallah, suka ce ayi sallah ba ta isa ba, horon Annabi za a bi kamin a yi sallah. Wasu suka ce eh, ai Annabi Muhammadu yana nufin a yi gaugawa ne, ba yana nufin a jinkirta sallah akan lokacinta ba ne, mu za mu tsaya mu yi sallah. Wasu suka ce ai ko rana za ta fada sai mun cika umarnin Annabi Muhammadu, sannan mu tsaya mu yi sallan ma, sallan ma ta jira mu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shikenan, waɗannan sun tsaya sun yi sallah, waɗannan sun je cikin Bani Quraiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ana gaddama, ya Rasulullah, mu dai mun tsaya mun yi sallah. Yace kun yi daidai. Mu kan ba mu tsaya ba. Yace kuma kun yi daidai, kuma kun yi daidai. Sadaka shi sa a kullum magana fahimta ce. Su waɗancan sun fahimci, a fahimtar su Annabi yana son a yi gaugawa ne, ba a jinkirta sallah ba. Waɗannan sun fahimci cewa a'a, tun da dai Annabi ya ce a yi gaugawa, ai horon Annabi horon Allah ne. Allah da ya farlanta mana sallah shi kuma ya ce kar mu yi ta sai mu yi gaggawa mun kai wajen. Annabi ce to saboda haka shi addini duk abin da ka samu ka makale a wurin, ka samu hujja shikenan. Wannan fahimta Annabi ya ce duk yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, da ya je garin cikin Bani Quraiza zai shiga wurin, sai na Ali ya ce kar ka gabatu ya Rasulullahi, mutanen nan mutanen banza ne, za su zage ka. Annabi ya ce suna zagi na? Ce zagin ka suke yi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kewaye su. Aka kewaye su. Sai kamun Annabi ya fita, sai yana ce mutane, a hanyar nan akwai wanda ya riga ni wucewa? Dan annabin Allah ya ce sai dai a same shi a can. Shi kan kame a gama shirin yayi gaba. In ya je yana tambaya cewa akwai wanda ya wuce wurin, na ce ba wani mutum da ya wuce sai Dihiyatul Kalbi. Cewa Dihiyatul Kalbi ai mala'ika Jibrilu ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wani sahabi ne yake cewa kullum annabi mala'ika Jibrilu zai zo mini, zai zo da sifan Dihiyatul Kalbi ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kewaye gidajen waɗannan mutane. Sai Ali, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagin su, yana cewa ya auladal khanazir, ya ƴaƴan alhanzar, ya ƴaƴan birai, ai ku aka mai da iyayenku birai saboda kafircin su, aka mai da su birai da alhanzar. Wai sai suna cewa ya Abal Qasim, ma alifna minka hadha, ba mu saba da jin zagi a wurin ka. Bai ce Allah ne ya zage ku ba ni ba. Annabi ya tsare gidansu ya kewaye kwana 20, ba shiga ba fita, ko dai su yadda su fito a yi abin da za a yi da su ko a auka masu. Kwana 20 aka kewaya su. Da suka ga haka abin bai yi masu ba, sai suka sauko suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dai yanzu mun mika wuya. Ya ce wa kuke so yi hukunci? Kun mika wuya a ƙarƙashin hukunci na? Suka ce ba mu yadda da hukuncin ka ba, hukuncin ka da zafi. Wa kuka yadda da hukuncin? Suka ce a kawo mana Sa'ad ibn Mu'az. Shi Sa'ad ibn Mu'az nan shi kuma abokinsu ne kamin zuwan Annabi Muhammadu, shi ne shugaba a ɓangaren su wanda suke abokantaka da shi. Annabi ya ce ina Sa'ad ibn Mu'az? Aka ce ya Rasulullahi, ai garin haƙa rami ya ji ciwo, yana gida bai iya tahowa, domin da ya ji ciwo, ciwon ya warke ya dawo. Sai ce Allah, in dai wannan shine ƙarshen yaƙi na da Annabi, ka gaggauta mutuwa na kan sha wahala, in ko da saura a saurara mini abin ya warke. To sai kafan ya kumbura lokacin bai iya takowa, sai aka ɗauko shi a jakin shi aka kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su duk sun fito. Suka fito sai ce to ga Sa'adu nan, duk ku tashi ku gina mashi.
To a nan kaga annabi bai horo da abin da ba daidai ba. Qumu li sayyidikum, qumu li sayyidikum. Kaga masu cewa a girmama wani a tsaye haramun ne, ga annabi ne ya ce ma waɗannan ku tashi ku girmama shugabanku, suka tashi su girmama shi. To Sadu, sun ce ba sa son hukunci na, hukuncin ka suke so, me kake so a yi? Ya ce ya Rasulullahi, ni eh zan koyi hukunci. Me ya ce? A yanka mazan duka, dan namiji a cikinsu a yanka shi, macen kuma a mai da su bayi. Annabi ya ce wallahi ka yi hukunci da hukuncin da Allah ya yarda da shi, hukuncin da Allah yake so kenan. Aka tattaro su gaba ɗaya, aka zo aka haƙa babban rami. Shikenan da aka haƙa babban rami sai aka tara su a gida ɗaya. Annabi ya ce Aliyu bismillah. Aka kashe mazan gaba ɗaya, aka kame matan. Dalilin da aka raba su waɗannan Banu Qurayza daga Madina kenan. Su Bani Nadir kuma aka kore su. Annabi ya ce to ku duk ku bar Madina, in ba haka ba da angon su na awali. To Allah subhanahu wataala saboda saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa Yahudu suke cewa wai musulunci yana zalunci. A'a, ai musulunci bai da warware alƙawari ba. Annabi ba ya yaƙe su akan kafirci ba ne, ya yaƙe su sun kulla alƙawari tsakanin Allah da manzon Allah sun warware. Yawwa, saboda haka duk inda annabi ya yi yaƙi, to ya yaƙi ne kusa da udwanan, ana so a yi ma musulunci shishigi. Musulunci bai yarda da shishigi ba, ma bai tsokana. Ba ka tsokanan musulunci ya ƙyale ka, ba ka tsokana ya ƙyale ka, amma kuma musulunci baya shishigi. Amma Allah ya ce fa in ta da alaikum fatadu alaihim, in sun maku shishigin ku yi musu, ba a ce ku fara shishigin ba. To wannan abin da Allah ya kenan, gayyan gaba ɗaya suka watse.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وأموالهم وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na'am, wa qadaba Allah wa anzala alladhina zaharuhum. Allah ya saukar da waɗanda suka yi taimako daga ahlul kitabi, mana waɗanda suka je suka haɗa kai ɗin nan da kafirai, su ne Ƙuraiza, min sayasihim, daga manya-manyan gidajensu, husunihim jam'a hasinatin wa huwa ma yatahassanu bihi. Wa qadhafa fi qulubihim ruma, Allah ya jefa razana a cikin zuciyoyinsu. Na fariƙan, waɗansu yanki daga cikinsu, taqtuluna, kuna kashewa, minhum, daga gare su, huwal muqatilatu, su ne wanda suka je yaƙin. Wa tasiruna, kuna kame fariƙan, wasu yanki, mahum minhum, daga gare su, ay zarari, su ne zuriyarsu da matansu duk aka mai da su bayi. Allah ya ce wa aurasakum ardahum, ya gadar maku da ƙasansu, don suna da gonaki da gidaje. Allah ya ce duk ya zama ganima a wajen muminai. Wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Wa arlan, Allah ya sake gadar maku wani ƙasa na Yahudawa, lam tada'uha, wanda ba ku take ta ba ba'du bayan nan, wahiya shine Khaybara. Wa idan an karɓe ta bayan Bani Quraiza. Wa kana Allah, Allah ya kasance kadiran, mai iko, ala kulli shay'in, bisa dukan komai. Ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Wannan aya da za a karanta, sababin saukanta, matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam su tara a wannan lokaci sun taɓa taro suka samu manzan Allah, suka ce, "Ya Rasulallah, ba mu da kaza, babu babu dai irin yadda kasan dai iyayen mata suke, ba kaza ba kaza." Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka kawo mashi rabawa yake, bai bari ma ya kwana. Sai a yi kwanaki gidansa ba ɗora tukunya ba, sai dai a sha ruwa a ci dabino. Ga ganimomi ana kawowa, annabi ya raba, annabi ya raba, har ma yakan ajiye wani abu da dare ce, "Ina sauran abun nan? Ajiye a raba." Rannan matan suka yi shawara su tara, a cikinsu akwai Aisha, akwai Maimuna, akwai Safiya, akwai Saudatu, akwai Hafsatu, akwai Hindu, akwai Zainabu, akwai Juwairiya, akwai Ramlatu. Su ne matan wanda annabi ya mutu ya bar su. Amma annabi ya nemi mata 33, amma waɗannan su aka kulla aure da su guda 12 ne, bai kulla aure a cikin a sauran ba. Amma ita sai da tuna a Hadija ita kaɗai ce bai taɓa ƙara aure ba har ta bar duniya. Sai bayan ya ƙara aure ta mutu ne. To waɗannan taran sai suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wannan magana. To abin da annabi sallallahu alaihi wasallam shi harkarsa ba na duniya ba ne. Duk abin da ka danganta annabi da duniya bai ya so. In ana tarihin ɗakinsa, katifa ne ɗakin Aisha wadda ya fi so, katifa ne da ciyawa a wajen, a cikin ciyawa a katifa. Har wata rana wata mata ta zo ta ce, "Da Aisha, eh, ɗakin ki kenan, eh, ɗakin ki kenan, nan ya kwana da annabi." Ce, "Kai, mai mun daɗi ba." Ta je ta ɗauko bargo mai kyau ta ce, "Shimfiɗa." Aisha tana ta murna, "Yau ɗakina ne haka, yau ɗakina ne haka." Annabi na shigowa ya ce, "Wa ya kawo maki wannan?" "Ai ƙawata ce ta kawo." Annabi ce, "To a kwashe, inda ana so in kwanta a kai, ba dan duniya aka yi mu ba." Kuncin ɗakin ma, ta ce wata rana in annabi ya tashi yana nafilan dare, in ya zo sujada sai ya buge kafa na, na janye masa saboda rashin yalwan ɗakin. To mata suna ganin abubuwa na shigowa gida yana fita ba labari, wannan ya zo ya fita ba labari. Ke wance, ba fa ka za mu ƙyale shi ba, mu je mu same shi a yi magana, lallai wannan a canza. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji irin wannan, hankalinsa ya tashi, ya tashi, ya ce, "To ni kuke haɗawa da duniya? Kama na kuke haɗawa da duniya? To kun taɓe ni. Saboda haka na yi alkawari ba zan magana da ku ba, ba zan kusanci ɗayan ku ba, ba zan je ɗakin ɗayan ku ba sai bayan wata guda." Sai ya koma gefe guda ya fusata. In annabi ya fushi kuma ba a iya fuskantansa. Mata kuma su koma gefe guda, tunaninsu ya koma yanzu bayan wata gudan ya za a yi, yanda ya fushin nan ba Allah na iya ɗaukan fushi a ce a kore mu. Suka zauna gefe ɗaya, gida dai ya rikice. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana can gefe, ba mai iya zuwa wurinsa, ba a shiga sai an nemi izini. Sai na Bakar ji labari gidan annabi ya rikice, ya taso ya zo ya nemi izini, aka ba shi izini ya shiga, ya gaida annabi. Annabi ya daga kai bai murmushi ba, ya kalle shi, ya kalli juna, ce, "Ban taɓa ganin rana irin wannan mummuna ba." Sai na Umar yana can waje, sai ji labari ai annabi ya saki matan. Ce, "Dama ina gaya ma Hafsatu ta cika kishi, ta cika kishi, ta halata matsa ma Aisha ne. Na gaya maka Aisha ta fi ki kyau, Aisha yarinya ne, ki kar ki dinga duban Aisha, uban da ya fi ubanki." Hala Aisha Hafsa ta jawo irin wannan, dan ita Hafsa tana da fushi. Har ma wata rana annabi ya ce zai sake ta, Allah ce, "Ka bar ta, ai matanka ne a aljanna," saboda zuciyarta. To kuma kowa ya biyo baban shi ne. Sai na Umaru yana da sauƙi ne. To ana nan dai sai na Umar ya zo. Sai na Umar ya zo ya ce, "Salamu alaikum." Aka ji amsa masa, ya juya. "Salamu alaikum." Aka ji amsa masa, ya juya. "Salamu alaikum." Ya ce, "Kai, karfa a kidaya ne cikin munafikai, bari in gida sai abin ya yi sauƙi." Har ya tafi kenan, sai annabi ya ce a ce ya shigo. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shigo, sai ya shigo ya zauna, ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaida ita sai na Abubakar. Kowa ya shiru, ya cuku cuku. Sai ce, "Kai, bari in ta maza. Ya Rasulullah, wai mutane ke faɗa a garin nan cewa ka saki matanka." Annabi ya kada kai ce, "To alhamdulillah, yanzu zan bashi, zan kamo tashan." Ya ce, "Ya Rasulullah, wallahi kaga a Makka matata ta isa ta tambaye ni, Mutanen Makka suke rinjayen mata. Idan mata suka yi mana wani abu a Makka, dukansu muke, amma mun zo garin da mata ke rinjayen maza. Yanzu muka gama da mata na fa in bata kuɗin ce mana, ce ta tafi mana. Ne kamar in doke ta, sai Annabi ya dariya ce, yawa to na kama. Yanzu mu gama da ita, ce to ai ga sunan, ai su ne yanzu suke damuna. Wani in masu kayan nuna ce, a ya Rasulullah, afuwan, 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 kai haƙuri, kai haƙuri. Sai na Abubakar ya tashi je na ta aibata Aisha. Shi kuma sai da Umaru har tsikarinta yake na duka, mutumin banza, duk ke kika jawo wannan magana, duk ke kika jawo wannan magana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi rantsuwa ba zai je wajen su ba, ya huce, amma fa baya magana ya canza, wa ma yantiqu anil hawa. Wata gudan nan da ya ce ba zai je wajen su ba, sai fa ya yi wata guda ɗin. Sai ya koma, akwai wurin da yake shan iska a gefen masallaci da kuyangan sama da ya tilkibiya, ya zauna wannan har aka yi kwana 29. Da aka yi kwana 29 kenan, sai ta ran 29 sai zo ɗakin Aisha. Yana zuwa ɗakin Aisha sai ta ce, a ai wata ɗaya kace, sauran kwana ɗaya. Sai ce, a'a, ai watan mai 29 ne, yau za a ga wata. Aka ga wata da daddare. To anan ne Allah ya ce, to ya Rasulullah, ka gama fushinka, to ni na ɗauka. Ka yi naka ka gama, to ka zo in aike ka wajensu. Shine dalilin saukan wannan aya. Sai Allah ya saukar wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya ayyuhan annabi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika, ga yama matan kan nan, wa hunna tis'un, su ne su taran nan. Wa dalabna minkum min zinatud dunya, abin da ya kawo ka sun nemi Annabi ya sayo musu kayan ado ne, ka zo mana gwalagwale, ka zo mana kayan daki, ka zo mana kaza, ka zo mana kaza. Ma laysa inda fu, abun da baya tare da Annabi. To Allah ya ce a gaya maku, in kuntunna turidnal hayatad dunya, idan abin da kuke nufi rayuwar duniya ba Annabi ba, wa zinataha, da ƙawan duniya, fata'alaina, ku zo, in ji Allah, umatti'ukunna, zan ba ku jin daɗi, mutu'ata talaqi. Dama idan mutum ya saki mata an ce ya bata mutu'a, ya bata dan wani abu wanda za ta je kuma ta riƙe kanta kamin ta gama idda ta samu wani. To Allah ne ma zai biya, ba Annabi ba. Allah zai ba ku mutu'ata talaqi. To kuma in ji Allah ya ce ba shi annabin ba, usarrihukunna, zan fa sallame ku sarahan, sallama jamilin mai kyau, utalliqukunna, sake ku, min gairi rarin, ba tare da cuta ba, tunda abin da kuke nema ba Allah ba manzon Allah ba. Amma wa in kuntunna turidna Allah, idan ko Allah kuke nufi, wa rasulahu, da manzon Allah, wa daral akhirata, da gidan lahira shine aljanna. Mai neman aljanna ko ba shi ba duniya, me zai da ita? Fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Haƙiƙa Allah ya yi muku kyakkyawan tanadi ga masu kyautatawa daga cikin ku da nufin lahira, ajaran lada aziman mai girma. Da ayan ta sauka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo wajen Aisha ya zauna, ya ce, to na zo ne da wani shawara tsakanina da ke. Shawaran shine, ba zan ce ki yanke hukunci ba, ki je ki shawarci iyayenki. Maganan aure na tsakanina da ke, ko ki zaɓe ni ko ki zaɓi duniya. Allah ga abin da ya ce, idan kina son kayan ado, Allah na da shi ya baki, amma mun rabu. Idan kina son kayan lahira, to ki tsaya yadda kika kanki, ki je ki shawara. Ta ce, in shawarci ne babanki da wani? Ce, haba, maganan banza da gano, ni zan shawarci wani a kanka? To na ki, ba na son duniyan, kai nike so. Sai ta ce, wai ka ji sha'anin mata, ni kaɗai ka gaya ma ko? Ya ce, to za ka je wajen sauran matan ne, to kar ka gaya musu abin da na ce fa, kar ka gaya musu cewa na zaɓe ka fa, ka bari kowa ta zaɓi abin da take so. Sai ya ce mata, a'a, duk wanda ta tambaye ni me kika ce, sai na gaya musu. Sai ba haka aka yi, ai to ya za ka yi haka kai kuma? Ka bari su zaɓi abin da suke so mana, ka bari su zaɓi abin da suke so. To Annabi ya koma ya je ya samu sauran matan, kowa ya zauna, zai ce, wallahi mun zaɓe ka. Wannan ce me Aisha ta ce, kai mun zaɓe ka ya Rasu. Ce, ka gani, ka ɓata min lissafi. To Allah subhanahu wataala Fa khatarna al-akhirata, sai suka zaɓi lahira, ala dini bisa ala duniya, bisa duniya. To daga nan Allah ya ce, to ya Rasulullah, kai kuma tunda suka zaɓe ka, na zaɓan maka su, ba aure kuma daga yau taran an gama kenan, ba za ka ƙara mata. Ban ce maka kwarkwara ba, amma mata dai ta aure an gama. Tun sun zaɓe ka, an zaɓe su, shikenan, don sun zama uwan muminai. Sannan Allah ya ci gaba masu wa'azi, matan annabi ku daina irin wannan, ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da masu wa'azi, sun dai sha wuya, sun tuba, Allah ya karɓi tubansu, Allah ya so su. Allah ya ce, ya nisa annabi, ya matan annabi Muhammad, man yati min kunna bi fahishatin, wanda duk ya zo da alfasha cikin ku, mubayyanatin bayyananne, bi fatil ya'i wa kasriya, mubayyanatin ko mubayyanatin, ai bayyanatin, yudha'af, za a ninka, wa fi qira'atin yul'afu bi tashdidi, wa fi ukhra nula'if, za mu ninninka lahal azaba, kamar yadda ake ninninka maku lada saboda kuna matan annabi, haka nan wanda duk ta yi kuskure ta kawo mummuna kuma za a ninninka mata azaba. Lefai azabi gairihinna, ai mislaihi, misalin sa biyu. Wa kana zalika, wancanan ka ya zamo yasiran, sassauka, alallahi, ga Ubangiji. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya. Akar makalla, wannan yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Ya ce abin da ya dame shi a rayuwa yanzu talauci. Duk inda ya sa gaba, in dai wajen samu ne, to abin yakan cije mishi. Shine yake roƙon malam ya taya shi da addu'a, kuma ya nuna masa ko ta ƙur'ani suran da zai dinga yi ko wani adadin da zai dinga yi ya samu sauƙin al'amari. Abin har yana so ya taɓa imaninsa.
Alhamdulillah, shi talauci in Allah ya ɗora maka bakinka yake ba, yana so ya sauwaƙe maka nauyin zuwa lahira ne, sai dai jaraba ne mai wuyan karɓa, wanda sahabbai ma sun sha wuya, sun sha wuya, har ba su samun cin abinci, har suka aika manzon Allah. Manzon Allah ya ba su haƙuri, ya ce shi ma zai tashi a lahira fakiri ne. Saboda Allah ya ɗora maka talauci, kar ka guje ma Allah don ya ɗora maka talauci. Ba wani abu ne talauci ba, ai talaucin da mai kuɗin da mai marashi duk ɗaya ne, duk mutane ne. Ko da kake talauci, Allah bai hana ka abin buƙata ba, sai dai ka ce ba daɗi. Bai hana ka riga ba, baka tafi tsirara ba. Bai hana ka ɗaki ba, sai dai ka ce ba kyau. Bai hana ka mata irin naka, ita ma matalauciyan wanda za ku daidai da ita ba. Bai hana ka kafan yawo ba. Saboda haka ka daina cewa kana talaucin da har yana so ya fitar da imaninka a zuciya, wannan ba daidai ba ne. A bai ma Allah kawai ba, haka Allah yake so. Annabawa ma gaba ɗaya me suka yi ma Allah da Allah ya mai da su matalauta? Waliyai da sahabbai da salihan bayan Allah me suka yi wa Allah? Haka Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, haka yake so ya ganka. Abin da nake so ka fahimta shine ka koma ga Allah, ka yi ta tuba da irin waɗannan munanan maganganun ma da ka faɗa a janibin Allah. Ka yi istighfari 70,000, ka nemi gafaran Allah, ka yawaita wa annabi salati. In za ka iya kuma ga laƙani, ka rubuta iza waƙa kafa 1000 ka sha, za ka yi kuɗi. Kafa 1000. Ka rubuta iza waƙa waƙi'a kafa 1000. To ba zan baka sauran ba dai, wannan ka dai rubuta ka sha, ko ka dinga karantawa safe da yamma in baka da kuɗin rubutu. Ka karanta iza waqatil waqi'a da safe, ka karanta da yamma, ka karanta da safe, ka karanta da yamma. Ka yawaita salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yawaita salati ga annabi Muhammad, za ka samu duk yadda kake so. Wancan ne iza waƙa na baka ba alin lakanin ba alin kuma sai ka zo in kana so.
Akar makalla, wannan yana yawan karya azumi ne, idan ya ɗauki azumi sai ya karya da gangar. To shi ne kafaransa ya dai wannan?
Kowane azumi ɗaya da ya karya, to dole biya azumin, dole ya yi kafara na karya azumi na azumin kwana 60 again. In ya karya so biyu, 60 60 so biyu, in so uku ne, 60 60 so uku. Ba dai bawa balle sai a yanta yanzu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wanda makaranta muka dace, Allah ya ba mu ladan sa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya daɗe da ayyukan. Sallallahu alaihi wasallam.